Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake haɗa bidiyo, kowane kalar bidiyo na AI. A wannan bidiyon, in har ka tsaya ka kasance ni step by step, zan nuna maka yadda ake haɗa kowane kalar bidiyo na AI. So dai mutane suna so su dinga creating content suna ɗora a account, amma mafi yawancin mutane rashin niche da za su yi suke creating content suna ɗora a account nasu. So wasu kuma ba sa iya fitowa suke nuna kansu, wasu kuma dai so ayyuka suna musu yawa, ba su da lokacin da za su je su ɗau bidiyo su waye waye su zo su ɗora a account nasu. In har ka kasance da ni step by step, zan nuna maka yadda zaka sarrafa AI kana creating na bidiyo kana ɗora a account naka. Kuma abin daɗin shine kowane kalar bidiyo, misali kaga wani bidiyo ya burge ka, so kai kuma sai kake so ka creating na wannan bidiyon amma baka san yadda zaka yi ba. Har ka tsaya ka kasance da ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka yadda ake creating na kowane kalar bidiyo na AI ba tare da kun biya ko sisi ba. Kawai ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda ake creating content na AI ba tare da an biya ko sisi ba. Abin da za ka yi kawai shine ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka like wannan bidiyo, sannan kuma ka share domin yan uwa su ga wannan bidiyo da yawa su amfana.
Da farko za ka zo ka nemo bidiyon da kake so ka yi wannan, ka nemo prompt nashi. So misali ga wannan bidiyon. So kowane kalar bidiyo in dai AI ake yi, misali ga wannan bidiyon shi ne ya burge ni. Zan zo in nemo prompt na wannan bidiyon. Abin da za ka yi, sai ka zo ka danna wannan alamar ta share. Wannan alamar ta share da muka sauke shi, zan danna a kai kamar haka. Idan kana alamar share, sai ka danna akan download ɗin nan. So za ka ga zai maka downloading kai tsaye, ga yana downloading, shikenan mun sauke shi. In ma bai baka dama ka sauke ba, misali in ba ta TikTok za ka yi downloading ɗin ba, wani zubin idan ka ɗauko bidiyon a TikTok za ka ga ya baka da watermark, sai ka shiga browser haka, in ka copy link na bidiyon ko a Facebook ko ma a ina ne ka ga bidiyon da ya burge ka. So misali sai na zo in danna save, ka zo ka yi searching na save in za ka sauke bidiyon. Misali in ka copy link na bidiyon, save, danna akan save from, save from, za ka ga ya fito save from dot net ɗin nan. To save from dot net za ka ga ya fito a sama, save from net za ka ga, sai ka danna akan shi. Wannan shine. So sai ka zo ka paste na link naka, kana danna wannan arrow za ka ga bidiyon ya fito, sai ka zaɓi quality da kake so ya maka downloading. So bayan ka gama downloading na bidiyo naka, misali sai mu zo mu shiga wannan app ɗin, wannan application ɗin na gashi nan, Queen Chat. So za ku je ku sauke a Play Store, sai ku je ku ɗauko wannan application na Queen Chat, sai ku zo ku buɗe shi kamar haka. Bayan kun buɗe shi kamar haka, abin da za ku yi shine za ku zo ku ɗauko wannan bidiyon. Misali sai ka zo ka danna akan wannan edit ɗin, ga wata alamar plus nan. To ga wani alamar upload file image ne wannan. To bidiyo ne, sai ka zo ka danna wannan alamar plus icon ɗin nan. To zai baka dama ka danna akan upload video. Sai ka zo ka nemi wannan bidiyon, daman sakan 7 ne yake yi. To gashi nan, sai na danna akan shi kamar haka, sai na danna akan done. To a nan gurin abin da zaka faɗa mai shine zaka mai magana ka ce mai kana so ya duba wannan bidiyon ya baka prompt ɗin da aka haɗa shi. Misali zaka iya rubuta mai da Hausa, amma in ka rubuta mai da Turanci zai fi fahimtar abin da kake nufi. So misali zan rubuta mai kamar haka, sai na zo na sa mai misali I want to, zan rubuta kamar haka: I want to watch this video and give me prompt, kamar haka misali ko and give me prompt. So idan ka rubuta mai kamar haka, ko da Hausa ne idan ka rubuta, zai duba bidiyon, zai baka prompt ɗin da aka haɗa shi. So misali zan tura shi kamar haka. So ga nan yana searching, so ga nan yana haɗawa. So kamar yadda kuka gani, ga prompt ɗin nan ya fara ba mu. So kun ga dai wannan bidiyon, a bidiyon kun ga jaki ne ya bayyana ko? So misali kai kuma ta yiwu a ce ba jaki kake so ba, ta yiwu a ce zaki ne ko kuma wani abu ko maciji ko kare dai haka ko zomo kake so ya ɗauke ta ya gudu ɗin. So bambancin shine a nan gurin, wannan shine prompt ɗin namu. Wannan gurin da aka ce prompt, shi zaka ɗauka ka copy wannan prompt ɗin, shi zaka ɗauka, ga nan select text ɗin nan, sai ka zo ka yi, ga nan inda aka ce prompt ɗin nan, sai ka zo ka yi copy na wannan prompt ɗin. In kuma a haka kake so ka bar shi, amma in canje canjen yana wannan prompt ɗin da nake copy. Kun gan shi nan, ga nan ina ta copy, sai ka bar shi bakin iya nan, bakin iya nan shikenan prompt ɗin. Sai ka danna akan copy.
So misali, ta yiwu akwai bambance-bambance. Kun ga dai nan jaki ya nuna. Misali, in ba jaki kake so ka gani ba, duk gurin da ka ga an sa donkey, za ka maida shi da dabbar da kake so ya fito a gurin. Haka ake bambance-bambance. Misali, in ba ruwa ba ne, duk wani canje-canje a wannan prompt ɗin za ka iya canza mai launi da waye da waye. So misali ne copy na wannan, misali ni ta yiwu ba jakin nake so a nuna ba. So misali, bari in haka. Misali, zan iya maida shi kare nake so a nuna, sai na zo in abun nan. Yanzu abin da zan yi, zan yi amfani da wannan wani application ɗin na Grok ɗin nan, Grok ɗin nan. So ta yiwu kowane duk kalar application da kake amfani da shi dai wajen creating na bidiyo na AI za ka iya amfani da. Zan yi amfani da wannan Grok ɗin. So bayan na shigo cikin Grok ɗin kamar haka, kai ma za ka iya sauke a Play Store in kana buƙata. So ga nan zan nuna akan create video. In na akan create video, so ta yiwu wani zai baka damar kai creating na bidiyo na abin nan minti, zai baka damar kai creating na bidiyo minti sakan 6, 7, wani har 14. So ya danganta da irin application da kake amfani da shi. So misali, zan yi amfani da wannan application ɗin, sai na zo na paste na wannan prompt ɗin a nan. Ga nan aka ce type to make image nan, zai fara yi mana creating na image. In muna so bidiyon kai tsaye, sai mu maida shi kan bidiyo. Ga nan bidiyon kai tsaye, ba wai image muke buƙata ba. Ga nan na maida shi kan bidiyo, ga image ga bidiyo, sai na paste na wannan prompt ɗin. So bayan na paste na wannan prompt ɗin, abin da nake so in yi a nan gurin, so nan gurin canje-canjen da nake so a mun, duk gurin da aka sa donkey zan zo in gyara shi. Duk gurin da, misali, duk gurin da ake sa, to misali ni ba wannan jakin nake so ba, kare nake so ya zo ɗauke ta ya gudu da ita. So misali, bari in ɗan yi skipping na bidiyon, sai ku ga in gyaggyara duk gurin da aka sa donkey, zan maida shi ya koma dog. So ga nan na gama, duk gurin da na ga donkey na maida shi dog. Kawai sai na danna akan wannan alama ta upload, wannan kifiyar wanda ta kalli sama nan, sai na zo na danna akan ta kamar haka. So nan take za ka ga zai fara generating na wannan bidiyon. So ya danganta da nauyin bidiyon da kuma yanayin aikin. So kamar da kuka gani, gashi nan yana 2%, 3, har sai ya je 100%. So sai mu je mu sauke. Idan ya kai 100%, mu kalla mu gani, sai mu sauke. Kun ga dai a da jaki ne, so yanzu bara ku ga me zai bamu. So a wajen prompt ɗin nan, a shi za ka iya sauya komai, ko ma wane kalar bidiyo kake so ya fito ta nan, kuma kowane kalar bidiyo ka gani na AI za ka yi amfani da shi ta wannan hanyar da na nuna mana. So bayan ya kammala, kun ga abin da ya kawo mana. So kun ga a da so kun ga a da jaki ne ya bayyana ko? So amma yanzu kun ga na maida shi ya koma kare. So misali, ko zaki ko maciji ko damusa, in har kana so ka creating na content, ka bi wannan niche ɗin na AI. Misali, musamman mutanen da ba sa da lokacin ɗaukar bidiyo, za ku yi amfani da shi dare rana. So misali, za ku ga a nan logon TikTok ya fito. So za ku yi amfani, in ba ku so wannan logon ya fito, za ku yi amfani da irin wannan save from ta wannan browser, ku yi amfani da Chrome ɗin nan, ku shiga savefrom.net ɗin nan, ku sauke bidiyon ta nan. So za ku ga baya hoto muku da watermark ɗin nan, without watermark zai hoto muku. Idan kai play na wannan bidiyon kamar haka, gashi na play na shi. Ga na play na shi, kun gani? Kun gani ga mutane sun sauya ko? Ga nan kare na sa ta hau. Wanda a farkon bidiyon za ku ga, a farkon bidiyon, asalin bidiyon yadda yake, kun ga a yadda yake ko? To kun gani ko? AI duniya ne, sai na koma da shi wannan. Kun gani ko? Kana zaune a ɗakin ka za ka yi generating na bidiyo ba tare da ka sha wani wahala ba. To idan ku ji daɗin wannan bidiyo, ku danna alamar like. Idan kai baƙon zuwa ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe. Sai da mu haɗe da ku a bidiyo na gaba idan.